Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ta Mai Gari, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fita Nasir ya kalli Habib. Cikin maraice fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Bros, ni fa wallahi lamarin yarinyar nan tsoro yake bani. Wannan wace irin masifa ce? Tunda muka fara ganin yarinyar nan ba mu taɓa wanyewa lafiya ba. Wannan ai ita ce tauraruwa mai mutsiya." Gani yayi Habib yana mishi alama da yayi shiru. Sai daga baya ya fahimci abin da suke nufi. Ganin Musa ma ya masa nuni da saman dining table din. Hannunsa ya sanya da sauri a bakinsa kamar ƙaramin yaro. Suka shiga rarraba idanunsu. Tana zuwa part ɗin ta ƙwanƙwasa musu. Laila da Sajida da suke jiran tsammanin warabbuka suka yi saurin nufo ƙofar. Don sassan zuwa yanzu komai ya kammala. Barin ma Laila da ta matsu ta bar wannan gidan. Don ita Yusra ta shige cikin ɗaki ta kulle kanta. Ta shiga kiran wayan mami amma bata ɗaga ba. Da sauri Sajida ta buɗe ƙofar ba tare ta tambayi waye ba. Ai kuwa suka yi ido biyu da DJ. Da gudu ta nufi ciki suka fara rige-rigen tserewa ita da Laila. Amma DJ tana shigowa ta fara faɗin, "Me haka anti?" Jin ta ce anti kuma cikin yanayin muryanta. Hakan ne ya ɗan sa Sajida tsayawa. Amma ita kam Laila ta yi bayan kujera tana rarrafe don ta samu da fece. Jiki na rawa, Sajida ta tattaro ƙarfin da ya rage mata ce, "Ya aka yi? Ina su Habib?" Kallon da DJ ta yi kafin ta ce, "Ban gane ina sai Habib ba. Ba ga su can a part ɗinki ba? Ya yi baƙi, ya ce in zo in faɗa miki. Wai in kin gama gudun tsoron naki, ki so ku gaisa." Ƙuri ta yi tana kallon DJ, jin cewar Habib ya ce ta zo. Wannan ya sa ta yin tunanin komai ya zama normal. Ba mamaki malami ya kirawo. Ai gara a kira shi ɗin ya zo gidan ya yi addu'a gaba ɗaya. Da alama komai ya lafa. Dan ta ga yarinyar ta warware. Dan haka cikin ƙarfin hali ta matse ta ce, "To, je ki ina zuwa." Oke ta faɗa tare da faɗin, "Ina anti Sura, ita ma ya kamata ta je ta gaisa da ita. Dan baƙin daga ‘'yan uwanmu na ƙauye ne." To bari na kira ta tana ciki, cewar Sajida. Ta juya ta nufi ɗakin Yusra wanda ta kulle. Tana zuwa ta shiga buga ƙofar. Yusra da ke bayan gado manne da waya a kunnenta, jikinta duk yana rawa. Tana da faman kiran wayan mami, sai yanzu ta samu ta ɗauka. Tana ɗagawa, Yusra ta shiga faɗin, "Please mami, ki zo ki taimake mu. Wallahi jaraba da annoba kika kawo mana ashe. Cikin kwanakin da kika ce ta yi guda biyu, guda ɗaya ta yi, amma ta sa kowa ya san da zamanta. Mami, please and please, ki zo ki ɗauke ta koma gida, ni na yafe mata duniya da lahira wallahi." Jin da mami ta Yusra na kuka ya saka ta faɗin, "Calm down mana Yusra, ki ci ubanta mana, ta fi ƙarfin ki ne? Ko kuwa shi Nasir ɗin ta fi ƙarfin shi ne iye?" Ba za ki gane ba ne mami, duk yadda na faɗa miki, ni dai dan girman Allah ki zo ki ɗauke ta. To amma, ai na jace wa daɗin ku, ko ka ce ta zo ta zauna muku na kwana 2. Don haka ne ma yasa na bar maganar dawowar nata. Wallahi mami na rantse da Allah ba ni na ce ta zo. Kinga, ya isa. Wai me yake faruwa ne kike ta kuka haka? Dukan ki ta yi ne ko kuma yankan naman jikinki take yi? Wallahi mami ni gara mata da kyan da wannan masifan da nake gani. Mami ki zo ki ɗauke ta dan Allah. Suna tsaka da magana ta tsinkayi bugun ƙofa. Ai kuwa ta fashe da kuka tare da faɗin, "Kin ji ta ko mami? Kin ji ta ko? Dan Allah ki zo da sauri, ki zo, ki zo." Jin hakan da mamin ta yi, ya saka ta saurin kashe wayar. Ta miƙe domin ta sanar da daɗi su taho tare. Jin ta ki buɗewa ne yasa Sajida yi mata magana. Sai ta ji muryar Sajida kafin ta buɗe ta ɗan leƙo kai. Ta ce ya ake ciki ne? Ɗan juyawa Sajida ta yi bayanta. Ta ga DJ ba ta hango ta. Nan ta sanar da Yusra saƙon da DJ sanar mata. Tab, wallahi babu inda zani. A to, ni ina ruwana, ki yi zaman ki. Kin san dai ba mamaki malamai ne suka zo daga ƙauyensu. Dan ina ga sun san da zaman laluranta. Ina ga shi yasa suka zo suka yi addu'a. Mu ma gara mu je kada abin ya shafe mu bayan sun tafi. Tunda kin ga abin har ya kai ana min girki da walima a cikin gidana. Ai ni ne ma nafi kowa shiga uku. Sun ɗan jajja kafin Yusra ta yadda ta fito. Da ƙyar Lela ita ma ta fito a bayan kujera. Suka bi bayan DJ kamar abin magani. Amma ganin ko a jikinta ya saka su yadda da almatsotsin nata sun sauka zuwa yanzu. Ko da suka ƙarasa part ɗin, nan aka shiga kallon kallo, kowa ya kasa shiga. Sai DJ ce ta je ta kalle su ta ce, "Ya haka, ku shigo mana." Lela ce ta ce, "A'a, ni daga nan ma wucewa zan yi, ki kawo min jakata da takalmina in kin shiga, Allah ya ba da zaman lafiya." Ai wallahi baki isa ba, sai dai ki shiga ki ɗauka in kin matsu. Cewar Sajida kenan. Wace matsuwa na yi? Ai.
Ai ba dole, a mota fa nake. Kin ga, barin tafi a haka. Daga baya na turo a karɓa mun. DJ ce ta kalle ta ce, "Haba anti, ta ya zaki shiga mota a haka ba takalmi? Me yayi zafi haka?" Ai ni sai yanzu ma na tana ashe ba takalmi na zo ba, suna cikin mota har jakan. Sakin baki Sajida ta tana kallon Lela, duk ta birkice kaman ba ita ce da take ruwan bala'i ba. Don haka cikin kulwa ta ce, "A'a, tsirara kika shigo gidan, ba wai takalmi ne kawai biki shigo da shi ba. Amma ai kar ki manta makullin motan ki yana ciki ko?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Lela a fili, ba yanda ta iya, dole suka turu suka nufi cikin ƙofar. Suna shiga suka hangi mazajen nasa a tsaye, kamar a ce musu ar sa'arta. Ita ko DJ suna shiga ta mayar da ƙofar ta rufe, tare da faɗin, "Sannun ku da zuwa, ku ƙara sa a yi waliman da ku domin ku kaɗai ake jira." Nan fa guri ya hautsi ne za su sanya ihu ta ce, "La, anti, kada ku yi ihu wallahi, za su sa bakin ku ya ƙara girma." Nan fa jikin kowa a cikinsu ya shiga rawa. Dining ɗin kujerun guda takwas ne, ta jawo kowa ɗaya ya zauna. Duk wanda ka kalla matsan ƙwalla yake yi, inda duk suka dubi kayan da ke wurin. Wayinda suka kalli kwaban da ke wurin kuma, gani suka yi idanunsa yana musu gizo, gani suke kamar jini ne a ciki. Kun faji sharri. Bude kulan ta yi, ta leƙa irin tsitsiyen shinkafan da ke can ƙasan kulan, ta hango shi can ɗan kaɗan. Dan dama fa, iya wanda za ta ci kawai ta dafa, jaraba ce kawai ta saka ta zubawa a cikin wannan babban kulan. La, amma ko ba ku kyauta ba akuyatu. Ai ba ni kaɗai nace ku rage mun ba, su ma fa za su ci girkin naku, amma shi ne ku rage iya ciki na? Ta faɗa ta da hararan kujerar da babu kowa. Jin ta ambaci an cinye abincin sai ita kaɗai aka ragewa, ya sa kowannensu yin hamdala a zuciyarsa. Juyawa ta yi ta kalle su, ta ga sun kafe ta da idanu. Dariya ta so ƙwace mata, amma ta danne. Ta ce, To kun ga har sun gama cinye abincin nasu, kun yi jinkiri. Amma ai ga drinks nan, sai ku sha. Ni bari in ci wanda suka rage min ɗin." Nan ta shiga ƙoƙarin zuba shinkafar, har ta gama ta fara ci, cikinsu babu wanda ya motsa bari ya ɗauki wani abun ya sha. Shi kan Musa mai gadi, ji yake da zai samu dama, da zai fece ne ba mai sake ganin sa, tunda aikin gadin ba dole ba ne. Ita kam DJ tana cin abincinta hankali kwance, su kuwa sai muzurai kawai suke yi. Sai ta gama ta sha ruwa kafin ta je ta kalle su ta ce, "Sun ce tunda ba ku cin irin wannan, bari su kawo muku irin nasu." Da sauri aka shiga rububin ɗaukan abinci, inda saboda tsaban sharri, Habib da ya ɗauki apple, jin ta waye kaman goruba bushashe, wai saboda kawai na aljanu ne. Kowa a wurin yana shan abu kaman magani, kuma suna kuka. Ita ko DJ sai surutun ta kawai take ta yi ita kaɗai. Hakan ke ƙara firgita su, suka shiga yin ƴan matan hawaye. Su mami suna ƙarasowa suka shiga yin hon. Jin shiru ba a buɗe ba ya sa Habu direba fitowa. Ya buɗe gate ɗin da kanshi sannan suka shigar da motar. Mami cikin tashin hankali ta buɗe murfin motar ta fito, ita da Dadi. Wanda suka nufi faɗin da ba san ko na waye ba ne a ciki ba, suka shiga bugawa. Jin ana buga ƙofar da ƙarfi ga alamun magana, ya sanya su Nasir ƙahar ruɗewa. Don duk a tunaninsu ko abincin suka kici nesa abubuwan suka gayyato wasu. Don haka suka ƙara kiɗimewa ta da ƙoƙarin tura duk abin da yake hannunsu bakinsu. DJ ce ta miƙe ta nufi ƙofar. A ranta tana faɗin wani mai tsautsayin ne kuma. Tana buɗe ƙofar ta ga su Dadi da Momi. Mami na ƙoƙarin ture ta tana shiga tana faɗin, "Suna ina? Me kika yi musu?" Jin muryar Mami ne ya sa Yusra da Nasir buɗe murya suka saka kuka. Cikin ruɗewa da tashin hankali Mami take faɗin, "Ya salam, me zan gani haka? Me yake faruwa ne?" Ta faɗa tare da ƙarasawa cikin falon, ta nufi inda su Yusra suke. Dadi ne ya shigo shi ma, inda DJ na ganin sa ta shiga masa sannu da zuwa. Cikin nuna farin cikin ganin sa ta fara faɗin, "Oyoyo Dadi, gwamma da ka zo kai ma wallahi. Kun zo a daidai sai a yi komai tare da ku." Dadi ne ya dubi sauran mutanen ya ga inda fiskokinsu suke, amma kuma ya ga DJ kalau da alamun farin ciki tare da ita. Ga kuma Mami da ta azazzale shi cewa babu lafiya a gidan yaransa su taso su je. Don haka ya juyo ya kalli inda Mami take yana tambayar Yusra, wanda take kuka yake tambayanta me yake faruwa. Sharaf DJ ta ce, "Ai wallahi Dadi ban san haka nake da farin jini ba sai yau. Kai wallahi na ga soyayya. Ka san fa yau na cika shekara 17, ni na ma manta. Sai yanzu na tuna. Shi ne fa nake faɗa wa yaya. Shi ne fa ya ce wai dole sai an yi ƙaramin walima. To shi ne fa aka ɗan haɗa kayan sha wai kafin su shirya min na birthday ɗin. To sai Anti Yusra ta ce bata yadda ba, a gidanta za a shirya fatin. Shi ne ita ma Anti Sajida ta ce a'a sai dai a yi ana. To shi ne fa ake ta rigima har yanzu. Ashe ma har kun samu labari." Duk kamewa suka yi, jin abin da Dije ta karkace baki tana faɗi. Yayin da Yusra ta tsaye da kukanta, don ba ta ga amfanin yinsa ba zuwa yanzu. Kutumelisi, lalle yarinyar nan kashe su kawai za ta yi. Ita ko Mami jin abin da Dije ta ce ya ƙara ɓata mata rai.
Wato ma har rigima yaran da suke akan wannan 'yar yarinyar. Wannan yarinyar mai kama da mutanen ɓoye, ko ita ake haɗawa fati. Lalle ma, wato dai in ta fahimta. Saude da Yunusa ba ƙaramin shiri suka yi ba kafin suka turo yarinyar nan. Duba da yadda komai na da yake tafiya game da wannan yarinya. Daga kan Daɗi, yanzu gashi yaranta za su fara ɗawainiya da ita. Kamar ba su ne suke nutsannin yarinyar ba a fili ba. A bar mata su, to su matan nasu fa. Yusra fa jin take kuka. Ashe ma akan wannan abun ne take cewa ta zo yarinyar za ta kashe su? To kawai saboda ba yi iskancin tana ranar haihuwanta ba a gidan shine kawai? Lalle ya zama dole ta ɗauki mataki. Don wannan yarinyar daga ganinta ba alheri bace ba. Dadi ne ya ce, "Kai amma yaran nan kun fiye shiririta wallahi. Kai yanzu Habib har da kai da girman ka aka yi wannan abun?" Habib da tun ɗazu ya jigmiya tarba idanu saboda tsoro ya yi masa yawa. Ya ma kasa gane inda batun ya dosa. Sai ci yayi buryin Daɗi yana faɗin, "Wallahi dai idan an girma a san an girma. Yanzu dai kun ajiye iyali dukkanku. Ku ba yara ba ne ba yanzu. Gashi ina zaman zamana kun taso ne akan wani shirme naku." Dukkansu shiru suka yi, suka shiga rarraba idanuwa. Domin kuwa babu halin su ce ƙarya ne. Bari aljun da suke wurin su yi kulin kula fito da su, su ce sun ƙaryata uwar ɗakin su. Don haka kowa ya shigar mirgina kai na raba idanu. Ita kam Laila fatan ta bai wuce ta bar gidan ba. DJ ce ta katse wa kowa tunaninsa, inda cikin 'yar shagwaban murya ta ce, "Dadi, ku taso a yi da ku mana." "A'a, ba da ni ba," cewar Daɗi, "wannan ai aikin ku ne na yara. Ni dai ba ni ruwa kawai ya ishe ni." Miƙewa DJ ta yi, ta ɗauko masa gorar ruwa da kofi, ta zuba masa, inda ya karɓa ya kai bakinsa da niyyar sha. Sai ya ji Nasir yana faɗin, "Kada ka sha Daɗi, please." Sauke kofin yayi kafin ya ce, "Saboda me?" Kafin ya bashi amsa, DJ ta amshi da cewa, "Saboda a tunaninsa akwai sanyi ne, to babu wani sanyi. Ka ɗauka kafi na san daɗin ne da zan bashi abin da zai cutar da shi? Ka ga ya Nasir, wallahi ba ruwana idan ka da fushin. Bari dai in shiru." Ta karasa magana ta da kashe masa ido ɗaya tana dariya ƙasa ƙasa. Ganin yadda ta yi ne ya saka shi yin gum da bakinsa. Mami da ke gefe duk ta lura da yadda komai yake faruwa. Ganin hakan ya saka ta sakin ranta tare da faɗin, "Oh, wato daɗin kaɗai kuka sani ko? Ni ko ta yin ma ba za a man ba da ami. Babu damuwa, godiya nake." "A'a mami, wallahi ba haka ba ne ba," cewar Habib. "Mun gane kamar a ƙoshi kike ba kya buƙata." "Au, dama ana gane mutum ya ƙoshi da ruwa kenan?" "A'a, no, ba haka ba ne ba. Bari in je in kawo miki wani," ya faɗa tare da ƙoƙarin miƙewa. Duk tana hankalce da shi, hakan yasa ta shiga nazari. Tabbas akwai wani abin da yake faruwa. Ɓoye mata suke yi, dole kuma sai ta bincika. Don haka sai ta matse tare da faɗin, "No, shi wannan ɗin ba na sha ba ne ba. Ai duk sun yi espiya," cewar Sajida da sai yanzu ta yi magana tun shigowarsu. Duk mami ta karanci halin da kowa yake ciki. Espiya kuma duk kayan wurin. "Eh wallahi," Habib ya faɗa da sauri. Musa mai gadi ne ya miƙe tare da faɗin, "To ni zan koma bakin aiki," wanda a ransa ya ayyana yana fita haɗa kayansa zai ya koma ƙauye. Bai ko jira amsar kowa ba ya sa kai ya fita. Ai kuwa yana fita, Dije ta bi bayansa. Yana gab da shiga ɗakinsa ya ji ta kira sunansa. Ai kuwa da gudu ya afka ɗakin bai ko tsaya rufewa ba. Jikinsa yana ta rawa. Daga labulen ɗakin ta yi ta tsaya daga waje. Kafin ta ɗan leƙo da kanta ta ce, "Na san izuwa yanzu so kake ka bar gidan nan. To wallahi ka sake ka bar aikinka a nan gidan. Ka sa kafan ka fita, sai na sa ƙaunatu ta shinye maka kafafunka da hannayenka in ga ta inda zaka moro. In ka Musa kuma ka tafi mu gani." Tana gama faɗan hakan ta juya ta koma cikin gida. Musa kuwa kuka ya shiga har da sharɓin majina. Ganin hakan ba zai fishe shi ba ya sa shi miƙewa ya ɗauki butansa. Ya ɗauro alwala ya samu wuri ya zauna. A cewarsa gara ya dinga zama cikin tsarki da alwala. Domin shi ma kariya ce. Nan ya shiga karanta ayatul kursiyu. Tana shiga ta tarar da Daɗi ya miƙe tsaye yana faɗin tafiya zai yi. Nan mami ta ce ya wuce kawai. Ita za ta zauna a yi murnan waliman da ita. Jiki na rawa Laila ba ta miƙe ta ɗibi kayanta. Dan ta samu hanyar kuɓuta. Don haka babu wanda ta yi wa sallama ta fice. Dadi har ya kai bakin ƙofa ya tsinkaye murya Habib yana faɗin, "Dadi, dama maganan Khadija ne." Dakatawa Daɗi yayi tare da juyowa ɗauke da murmushi akan fiskansa ya ce, "Ai kada ka damu, ta yi min bayanin komai. Nan da can ɗin ai duk ɗaya ne." Da sauri Habib ya ce, "Dadi baka fahimce ni ba ne ba. Ina nufin batun Carab." DJ ta karɓa ta ce, "Batun zuwa makaranta ta ai na principal ɗinmu bayani. Kada ka damu, na ce a dinga zuwa ɗauka ta." Da sauri Nasir ya ce, "A dinga zuwa ɗaukar ki kamanya?" "Eh, Kasancewar na dawo nan da zama, shine na ga ba sai an yi wahalar ɗauka min direba ba. Kawai su dinga ɗauka ta a motar can. Gidan wa kika dawo da zama? Suka faɗa da bayanan tashin hankalin maganarta a fiskokinsu har suna haɗa baki. Sai dai in gidan Nasir, cewar Habib. A'a, gidanka dai. Naka dai. Jin suna neman kwafsa mata ne saka ta faɗin. Kai brothers, me haka? In dai dan ta ne ce kada ku ɓata ranku. Ina gidan kowa. Zan iya yini a can in kwana a can. Ko in dinga kwana ɗaɗɗaya ko kuma kwana biyu. Don haka daɗi kada ka damu. Bari in bi ka in kwaso sauran kayana da ya kamata. Tana gama faɗan haka ta fice ta yi wajen mota. Dadi kuwa juyawa ya ce, To, sarakan rigima ni dai babu ruwana. Ga ta nan ta raba muku rigiman ai. Ya sa kai ya fice, ya bar su duk da bugun zuciya. Mami da duk abin da ake bata ce kala ba. Sai daɗi ya fita kafin ta kalle su ta ce, su zauna. Kowa ya zauna. Ta ɗan jima kafin ta fara magana da cewa, ina son sanin abin da yake faruwa a gidan nan tsakanin jiya da yau. Dan idanuna sun gane min wasu ina son ƙarin bayani. Dukkansu suka shiga taɓa mata bayani kuwa. Jinjina kai ta shiga tare da nazari. Zuwa can ta nisa ta ce, idan na fahimta wannan yarinyar annoba ce kenan a gidan nan. Na san abin da zan yi. Ba dai ta ce za ta dawo nan da zama ba? To yau zan faɗa muku abin da za ku yi mata. Ta san ta dawo da zama ɗin kamar yadda ta buƙata. Nan ta shiga musu bayani tare da faɗa musu matakin da za su ɗauka, wanda zai saka DJ ta koma ƙauye da ƙafanta. Ta faɗa tare da yin ƙufa, ta miƙe ta yi musu sallama. Ta fito su Habib suka biyo ta inda ta shiga motar Habib don ya maida ta gida. Ita ko DJ ko da suka taho da daɗi, ta sanar da shi tana son ya siya mata waya ko da ƙarama ce, don su dinga gaisawa tun da yanzu ta ɗan yi nisa. Ba musu kuwa ya shiga wani shago, ya siya mata waya ƙarama daidai ita. A cewarsa sai ta gama secondary kafin ya siya mata babba. Ya siya mata har da layi, sannan suka wuce zuwa gida. Suna zuwa kuwa ta shiga haɗa kayanta. Basira ta yi kewar rabuwansu, amma ta tausaya wa su Habib, wayanda za su zauna da DJ. Komai nata sai ta haɗa shi tsaf. Aka loda a mota ta shiga, ita da Habu direba suka nufi gidan su Habib. Masu sauraro, wannan drama fa yanzu aka fara shi ma tukunna tsakanin su DJ da kuma su Habib da kuma matansu. Ko ya kuke tunanin zaman nasu zai kasance tunda yanzu gaba ɗaya ta tattaro mata dawo wannan gidan da zama? To domin jin yadda za ta kaya tsakanin su mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yau bacci nake ji ma da wuri a cikin idanuna saboda na sha maganin mura, so zan tsaya daga nan gurin. Da ban ɗau ma zan ƙara sunan ɗin ba. To amma dai gashi nan wanda kuka samu kenan. Na gode sosai da likes ɗinku da comments ɗinku da kuma lokacinku. Sai mun haɗa gobe da yardan Allah. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.